To, salamu alaikum jama'a. To yanzu dai ƙarya ta ƙare, masu iƙirarin Faransanci Faransanci a cikin Niger. To yanzu dai kamar yadda kuke gani a ƙasan wannan hoto da kuke gani, Niger ta kawo ƙarshen yarjejeniyarta da Faransa na kasancewa cikin ƙasashe na Francophone. Wataka insha Allah yanzu dai Niger da ita da zama cikin ƙasashe masu aiki da yaren Faranshi sun yi baran-baran. Sai dai kuma insha Allah muna so ya zamana a ce muna aiki da yaren Larabci da na Ingilishi da na Hausa, saboda babu ƙasar da ta taɓa ci gaba da wani yare. Babu wata ƙasa da ta taɓa ci gaba da wani yare na can na wata ƙasa. Misali, India ta ci gaba da yaren Indiyanci ne, Amurka ta ci gaba da yaren Amurkanci, Faransa tana alfahari ne da yaren Faransanci, Najeriya yanzu su ma sun riƙe Hausa, Hausa ce suke yi kuma da ita ce yanzu suke alfahari, kuma Hausa ta zama langue international, kusan ko'ina ana iya yin Hausa. To yanzu abu guda ne idan mun lura muka gani ya kamata gwamnati ta yi mana, shine a samu hanyoyi wanda za a hidda mamu wannan mentalité na Turanci na Turawa cikin ƙwaƙwalwa. Saboda idan kun lura, Turawa sun ɓata mana mentalité, sun samu aƙidu da abubuwa irin nasu, al'adu irin nasu, wanda mu da ka gani ka san ba al'ada ba ce irin ta Bahaushe. Yanzu misali, a lakwal ne za ka gani tun kuna yara za a rinƙa haɗa ku tare da mata waje guda, wanda mu kuma a makaranta ba a yi mana haka nan. Kuma yanzu har an kai lokacin da za ka ganin lakwal ta yi daraja, ta yi mutunci par rapport da makaranta. Kenan kun gani, a matsayinmu na ƙasar musulmi, na al'adunmu na Hausawa, bai kamata ba a ce wanga abubuwan suna faruwa. Duk da yake mun san système éducatif ɗinmu shine aka taɓa har muka kasance yadda muke yanzu. Mais amma mai girma Tchiani, wannan ƙoƙari da kuka yi ba ƙaramin ƙoƙari ba ne. Insha mu na Allahu, wannan hanyoyi da ake bi na kawo ci gaba a cikin ƙasar Nijar, insha mu na Allahu za su kawo mamu waraka, kuma za mu ji daɗinsu, saboda kun nuna mamu za ku iya ba da rayukanku domin na ƙasa gare ku masu tasowa su ma su ji daɗi nan gaba. Kenan mu ma yanzu misali, mu da ke yara, insha Allahu za mu ba da contribution, za mu yi bakin ƙoƙarinmu domin mu gani Nijar ta ci gaba. Insha mu na Allahu. Kenan yanzu mu wanga yare daman da aka hidda mu daman ya ishe Nijar ce ta kai in ka yi horon shi, ka yi haɗa abu kalma ba daidai ba, kamar ka yi saɓo. Kamar ka yi saɓo, wani yanzu ya ce ma kaza ne, kaza ne, kaza ne. Alhali kuma mu yaranmu na gida, idan ka yi magana babu wani wanda za ya cewa essentiel dai za a fahimce ka ne, kuma a san menene kake ni, a san wani message ne kake turawa mutane. Amma sai ya kasance idan ka hito ko a gidan talabijin ka haɗa wata magana wajen le ka ce la, shikenan ka yi saɓo, ka yi saɓon Turawa. Wajen le ka ce la, ka yi saɓo. Amma in aka koya mamu Hausa a ainihin yadda take, muka ƙara ƙwarewa, insha mu na Allah mun san za a samu ci gaba. Yanzu misali, a ce a ɗauki misali, a ce za a koya ma buga montre hakan ga, montre wanga agogo, sai aka ce ma ga yadda ake buga shi da yare na Faransanci. Yanzu na ɗaya, akwai moyika da dama wanda Za ka tunani, za ka rinƙa neman sanin ya ne ma'anarsu take. Kuma in ka san ma'anarsu, sai ka san ma'anar menene ainihin ma wai kan menene ake magana. In ka san haka nan, akwai ƙaluballuka da dama wanda kahin ma ka fahimci kan menene ake magana, za ka rinƙa shan wahala. Mai amma idan Hausa ce, insha Allahu, a ce ma wannan ƙarhen da wannan ƙarhen idan ka haɗa su, su za su baka energy kaza, su za su baka kaza. Ka gani nan wajen baka da matsala ga yarenka, kuma cikin sauƙi za ka rinƙa fahimta abubuwa. Saboda akwai lokacin da muna makaranta, idan aka yi mamu leçon, for example, in aka yi mamu leçon, akwai lokacin da ni ban ma san menene ake cewa ba. Kawai sai dai in gani madan na shinwanci tana abubuwa ga su nan dai. Sai daga ma baya ne, baya baya na rinƙa fahimta wai menene ma ake cewa. Sannu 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 sannu. To wannan lokacin da na ɓata, da a ce na koyi abubuwa masu mahimmanci da lokacin da